Gaskiya ina da na sani yin aikin police.
SP Zaka Magaji mai ritaya.
Tsohon ɗan sanda ne wanda yake da gaskiya sosai da riƙon amana.
Sannan mai gudun abin duniya ne kuma mai kyamar cin haramun.
Ka shiga kawai don ka yi aikin ka saboda ka san ka yada kuma yadda muka yi, ka yi aikin gaskiya.
Sai dai sakamakon mawuyacin halin da wannan dattijo mai shekaru 76 yake ciki.
Musamman bayan da ya kamu da ciwon shanyewar ɓarin jiki, SP Zaka ya faɗa kogin nadamar kasancewa mai gaskiya da riƙon amana.
Tsawon shekaru 35 da ya yi yana aikin ɗan sanda.
A yanzu abin da ake biya na kuɗin pension as retired superintendent of police, 38,427 kobo.
SP Zaka sadaukin ɗan sanda ne wanda ya taɓa kamo wani soja a cikin kwalejin sojoji ta NDA da ke jihar Kaduna.
Saboda sojan yana satar jiki yana zuwa yin fashi da makami.
Armed robber ne, kuma yana armed robber na shi da uniform. Gaskiya it was terrible. Bayan washe gari da an ji cewa har dan sanda ne ya shiga ya zo an kama soja armed robber, it was a terrible thing in the NDA.
Tsohon babban ɗan sandan ya ce gwamnatin Najeriya ta mance da irin gudunmuwar da ya bayar.
Kuma shi yasa take bashi kankanin kuɗi da bai taka kara ya karya ba a matsayin fansho.
Ni yanzu superintendent equivalent of ina daidai da manjo na soja. Idan manjo na soja na karɓa 400,000, zan karɓa 400,000. Lokacin da nake aikin CID, case da ba zan manta ba. In fact, mun gadi kaya barkatai. Inda na san cewa ai dan zan retire zama haka dan.
Fiye da kaso 90 a cikin 100 na masu kallon wannan bidiyon ba su subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe, sa'annan kuma ku danna ƙararrawa. Idan kuka yi hakan, hakan zai ba ku daman kallon dukkanin wani shirye-shiryenmu idan muka wallafa. Kuma har wa yau mun ɗauki alkawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
An haife ni ran 1 ga watan 8, shekara 1949. Ni haihuwan Kurdan ne a Zangon Kataf Local Government. Ina kuma da sarautan Angwak Chambaju, wato security ne mai lura da kasan Baju kenan da kewayenta. Dalilin shiga ɗan sanda na, ina aikin hoto ne. Ina da studio na number 25 Zaria Street a Kafanchan. I was so young. Ina aikina, a nan na yi aure 1970, 27 June. Ina aikina a Kafanchan dai sai ga wani ɗan sanda, wani ɗan Jukun, abokina ya ce, "Kai, aboki, da ka shiga ɗan sanda, ai za ka yi aikin hoto." Na ce, "Haka?" Ya ce, na ce, "Kai, to ni kuma ina son ɗan sanda." Muna zaune sai aka zo recruitment a Kafanchan. Na je kuwa na yi musu bayani, suka ɗauke ni kamar abin kirki. Aka turo ni Police College Kaduna. 1973, 1st August. Na yi tafa wata 6 na pass out. Aka post nawa a Benue Plateau. Na ƙoƙari in samu shiga aikin hoto din a ɗan sandan ya gagara. Saboda sun ɗauka kamar wurin sai kana da wani ma a kai ka. Na ce ba damuwa, tunda na riga na shiga ɗan sanda zan ci gaba. A inda na yi wani aiki a zo a gani shine a 94 muna CID. Sai aka posting, aka create wani section SEB, Special Inquiry Bureau. Wannan section ta ƙunshi ɗan sanda, soja, ganduroba, a kowanne duk mai sa uniform. Wato mu ne za mu iya mu kama duk mai uniform wanda ya yi laifi. So ina wajen sai na kawo na samu labari cewa ai akwai wani mai suna Ebunu, wani mutumin Gara, armed robber ne. Kuma yana armed robber na shi da uniform, sergeant ne. Yana kama, yana tare motoci kuma masu siya na barrack. Sai muka shirya da sojojin da suke barrack sun yi aiki da mu a NDA. Mun shiga barrack nan around 12 o'clock ko? Yes, 12 o'clock na dare. Muka zauna har a Mami Market. Masu sha suna sha, mu masu son aiki din muna jira. Har shi sojan da ke tare da mu yana zuwa yana duba gurin. To the time da mutumin nan ya dawo daga operation around quarter to 4, sai muka je muka round gidan. Sai muka nan sa muka kama shi. By then ka san zai shiga bariki sai ya sa bindigogin A cikin moto ya parking a waje. So mun kama shi empty. Muka fitar da shi. Gaskiya it was terrible. Bayan washe gari da an ji cewa har dan sanda ne ya shiga ya zo an kama soja armed robber, it was a terrible thing in the NDA. Har GOC ya tashi ya zo headquarter police nan. To da cewa a releasing wannan mutumin, na ce kai, na yi da commissioner Mr. Sanai, na ce, "Why? Don't release him." Sun ce a aikin soja ne, because soja is the power by then. Aikin soja ne, in an release nashi za su gama su ba mu. Na ce ba za su release nashi ba, za su ba ku shi ba. In kun bayar za mu lose investigation. By then mun riga samu information a wajen ga wanda suna siya manjo, colonel duka. Da sun ɗauki wannan mutum, in fact kwana ɗaya na biyu sai mun samu labari ya mutu. An gaya ma commissioner kuma ya ce je, wai ya ce mutum ya ce ba gara gaya muku ba. Na gaya muku. A when na ɗauki mutumin daga NDA har mun kawo shi asibiti, muka yi autopsy. An yi autopsy aka samu siminti ne ya sha. An ba shi siminti ya sha ya mutu. Na dawo na gaya ma CP, this is the report. In fact, that was the end of that case o. Because he's dead, he's dead, and the case is dead, and wanda suke receivers magana ya kare, amma yet the police commissioner recommended me for work well done. Har ya kai inda aka bani, and ni dai na je board. That was my interview based on this. Ya kai ka kama wannan, na gaya masu ne, I was recommended. A shi ne har na samu promotion zuwa ne ni. Okay. Opportunities da na samu, amma ban yi ba saboda na so in yi gaskiya. Domin na zo na lokacin ban san ana karɓa kuɗi ba fa. Ba mu san ana cin kuɗi ba. Shi ne an yi coup na Gowon. Wato akwai commissioner, governor na Plateau was a commissioner of police, Gomwalk. Matan ƙanin shi, Mrs. Helen Gomwalk, ita ce tana da kamfanin Veterinary. So this company was closed. Sai aka ce ni da wasu mutane biyu mu je mu gadin wurin. In fact, mun gadi kaya barkatai. I couldn't have. Inda na san cewa ai dan zan retire zama haka, dan kwashe in sayar. Sai da kaya da na yi kuɗi, amma but I think I have to be sincere. Har mun bar gurin ba wanda ya taɓa ko pin ɗaya na kamfanin nan. That was my first opportunity da na miss saboda ina son gaskiya. Na biyu shine na bank, wanda aka closing bank a lokacin, sai aka sa ni in bincike. I was to investigate and retrieve money. In fact, na je wani bank manager na kama shi, ya ce ka miliyon, ka dubu ga dari kaza. Sai in ce babu, ba abin da ya kawo ni kenan ba. Kai dai ka zo ka mayar ma mutanen kuɗinsu. Har na yi aiki nan for good 8 months ban yi kuɗi ba saboda ina son yin gaskiya.
SP Zaka ya yi ritaya ne kimanin shekaru 17 da suka gabata, bayan da ya cika shekara 35 yana aikin ɗan sanda.
Da na retire, aka sama ni a kamfani First Guarantee. First Guarantee, by then da sun fara da farko sun biya mu, suna biya mu gratuity naka. An fara ana biya gratuity din kamar wanda sun rige mu, an biya su full. My mate wanda suna da rank nawa suna karɓa 11 million. Sai a raba tsakiya a bashi 10, 5 point. Sai an zo kanmu da wata da ni zan retire aka rage zuwa 7.7 million. Sai aka raba tsakiya aka bani 3.3 something. In fact, I can't tell the exact amount. Da sun bani 3.3 nan, na je karɓan salary, pension a First Guarantee. Abin da nake zai karɓa da gaya maka saboda Allah, 26,830 naira. Sai aka zo daga baya ana cewa ai in ka je annuity, ka je kamfanin Leadway Insurance, you will get more. Sai ni na opt to annuity tun mana neman kuɗi. A can sai aka je mun kari kaɗan zuwa 38 naira, 38,000. To shi nake karɓa har yau 16 years. I have never moved. Ko an yi kari, abin da ya dame mu kenan. Ko an yi kari, ba za mu samu ba. Ko an rage, ba za mu samu ba. Ba wanda ya kula da mu. A yanzu abin da ake biya na kuɗin pension as retired superintendent of police, 38,427 kobo. Gaskiya ina da na sani.
Yin aikin police. Dalili shine, ina gaya maka, da na bar ɗan sanda, na zo bari na fara gona. Da ka ga nan gida na guda biyu, ba kuɗin ɗan sanda a ciki, kuɗin gona ne. Na buɗe gona, na ce shine na cewa yanzu da ace na tsaya ina noma na ban je ɗan sanda ba, ai da na fi haka. Da ina cikin masu kuɗi. Tun da an haife ni a Kafanchan, a Zango inda ake noman cittan ƙasa, da na yi aiki. A yanzu haka da wuya ka samu wasu suna zama kamar ni. Domin abin da ke ciyar da ni yanzu gona ne. Na dawo ina gona ba ji ba gani, ba don irin bandit da suka zo nan ba, da ina gona har yanzu. Amma na koma ina gona a gida, gidana ɗaya na kiwo ne, shi ke taimako na. Na ga na regret, I regret I will have not been in police. A kan da yadda nake rayuwa da kuɗin pension, ban ma san akwai kuɗi ba fa. Domin kamin in je in karɓe shi ya ƙare. It cannot solve my problem. Ba zai iya siya sabulun wankan gidana ba. It cannot. 38 cannot. Balle abinci a yau. Sai dai zan ce maka Allah ya bani haihuwa ne. Na yi 'ya'ya shida. Maza uku, mata uku. Mata duka sun yi aure. Maza ne biyu sun yi aure, ɗaya bai yi aure ba. Suna ɗan sanda. Su ke taimako na. Da nikan ce a to, na gode Allah tun da ya bani da rai. Ba kuɗin pension ba, ba kuɗin pension ba komai ba ne. Kamin in je wurin shi ya ƙare. Wai gaskiya yadda na aka yi na samu stroke, I can't tell. Domin ban taɓa samun hawan jini ba. Matana ne tana ciwon hawan jini, tana, na siya mata injin. Tana gwada kanta har na tsaya yi mata dariya. Tana da hawan jini. Wallahi I have never experienced it. Sai wani rana kawai da na fito meeting na retired police officers, I was the chairman. Ni ne shugabansu duka domin karatu da sauransu a Kaduna. Na dawo na zauna ƙofan gida na sayar da 'yan kaya na shago. Kawai wani ya zo in bashi Lipton, na tashi zan je in bashi, sai na ji girgir. A'a. Sai na ce mishi kamar abu ya ja ni zan faɗi, sai ta riƙe, ka riƙe abu, sai na riƙe ƙofan gidana. Shikenan. Daga nan sai asibiti. Inda hawan jini an gwada an gani, matana ta gwada ta gani jini na ya hau zuwa 230. To ina kwance da hawan jini tun the 6 November 2021. Matana tana lura da ni. Ta fara nata ciwo a April 7, 15, 16, 23 ta mutu. Amma duk da haka I receive, ina karɓan godiyan Ubangiji da ina da rai har yanzu. To da yadda nake siyan magani yana wanda ya zo ya kalle zan ce magani ya ƙare. Wani ya ce to bari bani sunaye zan bashi, wasu sun da shi, wani ma zai siya ne ya kawo ni kawai. Especially 'ya'ya mata ɗin. Kasan mata sun fi kula da iyaye.
Masana harkokin tsaro da dama sun ce ƙin kula da manyan 'yan sanda irin su SP Zakka bayan sun yi ritaya zai iya haifar da wasu matsalolin.
He don't ba shi da zuciya na sanda. And kuma risk ɗin ɗan sanda, ina gaya maka, abin tsoro shine abu biyu. Wanda suna aikin yanzu sun gane, sun gani abin da iyayensu su wahala suke sha. Bari su ma su yi, za su yi, su yi kuɗi. Ƙasar nan ta shiga corruption idan ba tsaya da gaske ba. Na biyu, ni an train nawa bindiga. Ni na fi kowa iya sheri. Idan mun ce yanzu ɗan sanda a Kaduna mu zama aikin bandit, gaskiya ba mu tafiya da dare. Don mun san duhu, mun san dare, mun san rana. Mun san time da kana bacci, mun san time da kana tashi. Ba wanda ya fi mu. Idan mun so mu rushe ƙasa, za mu rushe ta. Amma mun ana ganin kamar mu san komai ba. To abin tsoron shine zai nake gudu zai faru kenan. Idan muna dokan ta ba su yi ba, a ƙarshe za mu taru mu yi kanmu, kowa mu shirya, kowane state kowa ya shirya group nashi. Mu gani in 'yan sanda ya yi mu da za su harbe mu su zo. Yauwa, batun nawa za a ringa biya na yanzu bai taso ba. Yaya muke so a mai da mu board? Ko da nawa za a biya ni a mai da ni board, Yes, a mai da mu board, domin shi pension da ake biya mu nan, muna da police salary structure, amma pensioner din sun ki suna biya mu a civil service structure, which is wrong. Structure namu daidai da soja yake. Yes, daidai da soja yake. Yauwa, police structure pension board za su biya mu daidai structure na police. Ni yanzu superintendent, equivalent of ina daidai da major na soja. Idan major na soja na karɓa 400,000, zan karɓa 400,000. Idan yana karɓa 200,000, zan karɓa 200,000. Well, abin farin ciki da zan manta da shi ba shine ina ganin Allah ne kawai ya saka mun. Domin duk rayuwana ban kula da yin kuɗi ba. Amma sai da aka zo an kawo ni police college, ina staff a police college. Na samu dama, na sa mutane aiki, su ne suke ce da ni yau. Su suke taimako na yau. Abin da nake gani Allah ya taimake ni da shi kenan. Ba zan ce ban ci riba na sanda ba, na ci riba na sanda. Yau 'ya'yana guda biyu maza suna da, kowa yana da ni ɗaya. Ai na yi sa'a. A cikin gidanmu gaba ɗaya ina tsammanin ina da sanda guda 14. A inda an haifi matana sun kai takwas. So da garin in an ce ƙasan Bajju gaba ɗaya, and that was why Agwan Bajju na da ya bani sarauta. Ya kira ni Ungwa Chamkaju. Wato shawarar da zan iya ba da sanda matasa masu son shiga ɗan sanda. Gaskiya, in za ka shiga ka yi niyyan za ka yi aiki saboda ƙasanka. Kada ka zato za a biya ka, sai dai in an canja wannan. Idan akwai shirin an canja zuwa board, to ka tabbata in ka bar aiki za ka yi riba. Amma babu, ka shiga, ka shiga kawai don ka yi aikinka saboda ƙasanka, ka yada kamar yadda muka yi. Ka cece ƙasanka, ka yi aikin gaskiya.